Saudiyya ta ce ta daƙile wani hari da makami mai linzami da aka kai wa babban birninta na Riyadh, wanda ta zargi 'yan tawayen Houthi da ke Yemen da kaiwa. Rahotanni daga gidan talabijin ɗin ƙasar sun ce an kuma lalata jirage marasa matuƙa da ke ɗauke da bama-bamai da ke kan hanyar zuwa birnin kudancin Saudiyya. Ba a bayar da rahoton asarar rai ko lalata wani abu ba sakamakon hare-haren. Hare-haren wuce gona da iri kan masarautar ya ƙaru kwanan nan yayin da ƙawancen da Saudiyya ke jagoranta ke ci gaba da yaƙi da mayaƙan Houthi da Iran ke marawa baya. A wannan watan Shugaba Joe Biden ya sanar da kawo ƙarshen goyon bayan Amurka ga yaƙin da Saudiyya ke jagoranta a Yemen. Ruƙayya Ibrahim Lawal daga Sokoto, sashen Hausa na Randawa Media Concept.